Na taɓa halartar wani taro da aka gayyace ni, ban taɓa faɗa public ba, amma zan faɗa yanzu saboda waɗanda abin ya shafa su san zagon ƙasar da ke cikin wannan harkar. An taɓa gayyata ta taro. Abin da zai ba da mamaki, taron na waɗanda ya kamata su taimaki harkar tsaro ne, amma suka gayyace mu matasan malamai waɗanda suke da murya in sun yi magana ana saurare. Muna da yawa aka tara a wata jiha a cikin ƙasar nan. Abinda ake so mu yi shi ne mu fito mu gaya wa duniya cewa Fulanin nan 'yan ta'adda na daji, abin da yasa suka ɗau makamin zaluntar su ake, don haka kar a ga laifinsu sosai, zaluntar su aka riƙe shi yasa har suka ɗau mataki. Na ɗaya kenan, mu yi orienting al'umma akan wannan. Na biyu, mu ta kira wa gwamnati kar a yaƙe su, a kira wasu a yi sulhu da su, manyan su ma, manyan masu kashe mutanen a ba su mukamai. Na uku, a lokacin da muka yi taron, gwamnanmu na Katsina ya samar da wannan ma'aikatan na 'yan sa kai, ya yi training ɗinsu, an ba su makamai da motoci don su taimakawa harkar tsaro. Aka ce mai ta wa'azi, muna jan hankali cewa abin da gwamnan Katsina ya kuskure ne, don kar ma wasu gwamnoni su yi koyi da shi. Aka ce mana a lokacin an ji labari gwamnan Zamfara yana ƙoƙari zai yi, da aka mai ta kiraye kiraye shi ma na Katsina a ce abin da ya kuskure ne. To wannan taron.
My correct people, then welcome back to Christy TV. This is a video of confession coming directly from Shekau Imam Munir Adam Koza, implicating the military and some Arewa elite. According to a shocking confession by this guy, he said that a meeting was held with top security officials. He stated that they were invited as young clerics whose voices are influential in the society. And when they speak, it was allegedly stated that Fulani individuals take up arms in the forest because they feel oppressed and therefore should not be held accountable for their actions. Now, in furtherance of this statement, he equally suggests that this individual should be granted amnesty and, surprisingly, leaders involved in violent attacks should be offered government positions. This is his position coming from one of them. This particular guy says so many things that happened in that meeting. That is why today you will see that the Fulani herdsmen will even behead in Nigeria, and the so-called Nigerian government will not talk. The so-called Nigerian military will not even retaliate. Rather, they will protect the Fulani people. Do you see it? Something is happening, something is going on. So when all these expositions are coming, you as an individual, what is in your mind? Watch the rest of the video and don't forget to drop your own opinion in the comment section. If you've never subscribed to our YouTube channel, please do well to subscribe. Turn on notification button so that you will get notified whenever I post our latest content. Meanwhile, take note of the translation in this particular video you are watching, because the guy spoke in Hausa and all that this guy said was equally translated in English.
Ya ɗaga mun hankali. Idan har waɗanda su ne ya kamata su taimaki harkar tsaro, amma su ne suke da wannan fikirar wai a daina ganin laifin Fulani, zalunta su aka yi yasa suka ɗau mataki, sannan ba yaƙansu za a yi ba, a kira wasu a ba su mukami. Ni ina cikin ɗaiɗaikun mutanen da aka ce za mu yi magana. Da dauri na ya zo na magana, na ce ni na gode wa Allah da Allah ya sa wannan taron na zama cikin waɗanda suka halarta, domin ni ina da saƙonni, ina da tunaninnika ya za a taimaki harkar tsaro, amma daman ban san su wane ne waɗanda in na faɗi magana a kunnen su za ta yi amfani ba. Yau Allah ya sanya ga mu tare da waɗanda suna da hannu a wannan harkar a gwamnati. Zancen cewa a yafe wa 'yan ta'adda a ba su mukami, ni ba na tare da wannan ra'ayi, kuskure ne. Na ce dalili na kuwa, na farko, a dokar gwamnatin ƙasar nan, duk wanda Duk wanda aka kira shi za a bashi wani mukami, daga hanyoyin tantance shi za a ɗau bayanan shi a kai wa jami'an tsaro, 'yan sanda, DSS, a bincike shi a bayan fage, ba yadda wani record na ta'addanci, na miyagun laifuka a ƙasa. Na san wannan. To yaya mutumin da shi daman ba a san shi ba ma sai ta dalilin kashe mutane, yau kuma shi ne za a dawo ce za a ba mukami? Ya taho ana masa jiniya, ƴaƴan waɗanda ya kashe ma iyaye suna kallon shi. Me zai faru in an yi haka? Na ce abin da zai faru shine nan gaba yaran da ke ƙasa shi su ma sai su dage da kashe mutane, saboda sun fahimci yanzu akwai wasu qualifications da ake buƙata a baka mukami, da gaske shine ka kware wajen kashe mutane. Da haka duk mai son a bashi irin wannan mukami shi ma sai ɗau makami. Na ce ni ba na goyon bayan wannan. Na ce abu na biyu, abin da gwamnanmu na Katsina ya yi, ya ɗau ma'aikata 'yan jiha, 'yan yankin da ake ta'asan nan, ya ba su makamai da motoci da albashi, ya ce ku je ku kare jama'anku, abu ne da ya kamata. Dalili kuwa, idan har za a ɗauko wani ɗan sanda ko soja daga Enugu ko Imo, na yi misali da garinmu, na ce a kawo shi Daura, a ce ana kashe mutanen Daura, ka ba da gudunmuwa wajen ba su tsaro. Na ce duk ƙoƙarin da zai yi bai kai a ɗauki ɗan Dauran da su ake kashe wa iyaye da 'ya'ya ba, a ce ga makami ka kare kanka, wanda daman ɗan garin shi yana neman wata a kowace hanya zai kare kanshi, sai gwamnati ta ce to zan taimaka maka kare kanka. Don haka wannan abin da gwamnan Katsina yi, ni ina goyon bayan abin da gwamnan Katsina yi, kuma ina fata sauran gwamnoni. Wallahi abin da zai ba da mamaki, ban ƙara she maganan ba, kawai wasu suka riƙa cewa in bari, in bari kawai malamai, saboda wani ya tashi, shi baya cikin wanda za su yi magana ba, ya ce yana neman alhurma a bashi dama ya magana. Da ya tashi abin da yake cewa, maganganun da na yi duka kuskure ne. Dan me zan ce kar a ba 'yan ta'adda, kar a yi musu afuwa, a ba su mukami? Dan me zan ce wannan laifi ne? Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a tarihi, Khalid bin Walid ya zo ya cuci musulmi kafin ya musulunta a Uhudu. Bayan ya musulunta manzon Allah ya bashi komanda. Kaga wannan ai in ma ka kalli tarihi daidai ne. Na tsaya ina kallon shi ina ya zai yi kiyasin ɗan ta'adda mai kashe mutane da Khalid bin Walidin da ya tuba ya yi imani da Allah ba dan a bashi komanda ba, ya zo ya bi Annabi Muhammadu kawai, ko ya manzan Allah ya da shi, shi ya shirya. Shin ɗan ta'addan nan zowa ya ce ya tuba? Cewa fa aka yi zo mu baka makami ka aje, da an fara ya ga kuɗin ba su wadace shi, zai yi? Zai koma. Khalid bin Walid lokacin da Sayyidina Umar ya sauke shi daga komanda ana tsakiyar yaƙi, ya aika masa wasiƙa ce ka sauka da komanda, na sauke ka, ya yi ridda? To yau waɗannan da an ba su mukami, daga baya aka daina ba su abin da ake ci za a ba su, me zai faru? Za su koma. Ya za a yi kiyasin wannan da wannan? Wallahi abin da zai ba da wani, tun daga wannan ranar ba a ƙara gayyata ta wannan taron. An yi shi, an yi ta maimaitawa, a yi shi a Abuja, a yi shi a wata jiha haka. Laifina na ce abin nan da ake faɗa ba daidai ba ne. To sai na fahimci idan har na ji wani kilif da gwamnan Katsina yake fira da 'yan jarida, ya ce a kan wannan ma'aikatan na sa kai da ya ɗauka ba furejar da baya sha. Wallahi ni shaida ne, ni shaida ne, ina cikin matasan malaman da aka kira aka ce mu yi ta wa'azi cewa abin da gwamnan Katsina ba daidai ba ne. To challenge na matsalar tsaro akwai abin tsoro a cikin shi. Fatan mu Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu mafita. Waɗanda abin yake amana a hannunsu su ji tsoron Allah, su ji tsoron Allah, su yi abin da kuma yanzu wallahi wannan kamfen ɗin da aka sa malaman nan suna nan da na san ɗaiɗaikunsu waɗanda in ka bi fejikansu na karatuttuka za ka ga wannan maganar suke ta yi, a yi sulhu da Fulani, A yi kaza, a yi su aikin kenan, saboda ana kiransu, ana tamwilinsu su je su yi wannan. Ni abin da na yi imani da shi, wa katabna fiha anna nafsa bin nafsi, haka Qur'ani yace, duk wanda ya kisa a kashe shi. Kuma Alqur'ani ya faɗa mana wala kun fil qisasi hayatu, abinda Allah ya sanya ya shar'anta kisasi dan ku rayu, duk wanda ya kashe a kashe shi. Wannan zai sanya ba zai rayu ya ƙara kashe wani ba, wani ko ba zai yi burin shi ma zai kashe wani ba. Mu abin da muka yi da shi shine mutanen nan ba su gagar gwamnati. Gwamnati ta ware kuɗi ta ba jami'an tsaro da kyakkyawan nufi don a yi inƙazin talakawan da ake kashewa. Ana kashe mutane ba iyaka. Dan Allah dan Annabi, masu wannan alhakin su yi ƙoƙari su yi tsakaninsu da Allah wajen ceton rayukan da ake kashewa. Amana ce a hannunsu, idan ba su sauke ta ba a yau, za su mutu su isko Allah Tabaraka wa Ta'ala a ranar da abin da suka tara na duniyan ba zai amfane su ba. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye imanin mu, ya kiyaye rayuwar mu, ya kiyaye mutuncin mu da barka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shugabannin mu Allah ya kimsa musu tsoron shi da yin adalci wa talakawa da barkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kasan mu Allah ya zauna da ita lafiya. Ai afuwa, bayanin yana da alaka da sabon shekara su, amma gaskiya abubuwa ne suke damuna da yawa na yanayin yadda ƙasar da take ciki. Kuma gaskiyar lamari ba abin da ya dace ba ne kullum a ce ana ta karatu ba tare da bitar yadda ake rayuwa ba. Ita kanta wannan rayuwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo mu ita ce kasuwar mu da za mu yi cinikin lahira da shi. So dole sai in ta inganta sannan ma addinin mu zai inganta. So lokaci zuwa lokaci abubuwan
My people, things dey happen for this country called Nigeria. Look at our president. If you guys have seen President, have you guys seen that? Have you guys seen President Bola Ahmed Tinubu's WAEC result? My correct people, them, the leaders we have in Nigeria are the people that pays deaf ear to corruption. They swim in the ocean of corruption. They don't care when you are telling them the truth. They pay deaf ears. According to what this guy said, he said that he thank God that he happened to be in that meeting with top officials, especially people that matter in terms of security. He heard his own point of view. He disagreed with their statements. But do you know what? These same killers of Nigerians, these same terrorists are still the ones ruling in the country. Unfortunately, the so-called Nigerian security operatives are so corrupt in the sense that they value money to human lives. They worship money. Nigerians are money worshippers. Provided you can give them 500 naira, they will sell their votes immediately. Just as low as 500 naira. 500 naira is even too much. Just give them soap. For betting soap, they will cast vote to give you. They don't care. They will sell their future. They don't care the 4 years. What matters to them is that instantly. And that is so bad. It is only in the northern part of the country. I was even surprised even during Buhari regime. It was during Buhari regime that we started hearing that Boko Haram are now repented. When the army captured Boko Haram terrorists, Fulani herders, they will convert them to Nigerian army, send them to eastern part of the country. And that is why it seems that we have insecurity in East. If some of you doesn't know how insecurity come about in eastern part of the country, don't think that it is IPOB that brings it. No, IPOB did not bring insecurity in the country, in our land. Rather, the so-called Nigerian government, with the help of our useless governors that don't value the lives of their citizens, they don't value the lives of their people. They became a slaves, become slaves to the Janjaweed. Do you see how this young, vibrant Imam exposed the corruption in Nigeria and why Nigerian government are not even treating the so-called Fulani herders terrorists this way they're supposed to? Rather, they will pardon them. Why would you pardon someone that have killed more than 10 people? Is his life worth it? Someone that have killed, slaughtered many souls, wasted many, many, many Nigerians. Do you know how many millions of Nigerians that Fulani terrorists have killed in the country? At the end of the day, You still allow them to move around freely with ammunition, with dagger, with all kinds of weapons in the name of their being. Who is oppressing Fulanis? Nobody is oppressing them. It is only in Nigeria you see a Fulani herder will carry cow and enter into someone's farm to destroy the crops. How can another man be using his business to be destroying another person's business? It is not good. Do you understand it? This is what you are passing in the country at the moment. You carry your cow, you enter into someone's farm, you will destroy the crops. At the end of the day, there will be food scarcity in the economy. And people will be asking, hey, food will still be scarce and cost of goods will be high. And when cost of goods is high, the same Fulani that destroy people's crops will still increase the prices of their cow. Where we used to get meat. Do you see it now? The insecurity in the country keeps rotating round and round. And when one sector is being destroyed, which leads to scarcity or increase in the cost of buying and selling, it equally affects the rest. This is what you are passing through in the economy at the moment. If you remember vividly, this same year, there was equally a famine in Jos. People were like asking that God has now forsaken them. So many things. Tell me what have not happened in this Bola Ahmed Tinubu's regime. Barely not even up to 3 years old. Still 1 year and this year never finish. Now people dey suffer garnishing of teeth under Bola Ahmed Tinubu. He enter, he remove fuel subsidy. Now this same man have about 15 oil wells in Niger Delta. That is why he's not shaking. Because same all that are suffering, we still use the money we manage to get to still enrich his pocket, buying fuel from his oil wells. He keep enriching himself. At the end of the day, he awarded himself about 17 trillion contracts. The awarding contract of 17 trillion. We Nigeria doesn't even know the name of the company awarding contract to. We don't even equally know who you awarding contract. You make a budget by yourself. You still carry out the budget by yourself. You finance it by yourself. We don't see who are you accounting to. You see the thing that is happening. At the end of the day, you will come online to talk trash that your friend that used to ride Rolls car is now riding Honda. Do you think about the innocent Nigerian that are eating three square meal before? Now they can only manage to afford one. To show you the level of impoverished Nigeria is at the moment. The way you have reduced us drastically, the things that we are passing through at the moment is beyond our imagination. Mazi Nnamdi Kanu warned that T-Pain is coming, drug lord is coming. Do not allow this man to win. That if not, Nigeria will hear win. And the man prophecy have come to fulfillment. Do you get it? Every sector, every part of the economy is crying, including the northern part of the country. Them that equally want Muslim, Muslim ticket, now they are shedding tears. Even our own Yoruba people, they are still shedding tears, even though that is their brother that is Yoruba. Only few are rejoicing. They are rejoicing because say their brother is the president. Finish. But what are you getting? Nothing. You are still suffering like other parts of the country. Do you see it now? So some of you saying insecurity, insecurity, insecurity. So this is where such insecurity started. They had meeting to empower the Fulanis. Well, I still blame the so-called Hausa people in this, in the role they play, because they opened their hands and welcomed the Fulanis. Remember that Fulanis are foreigners in the Hausas. The real Hausas are not even in the top offices in the Nigerian government. If you don't know it, know it now. The people you are seeing in the government today are Fulanis, not even the real Hausas. A real Hausa man really want Nigeria to divide. But the Fulani man doesn't want Nigeria to divide. If not for how Mazi Nnamdi Kanu step up the security in the eastern part of the country, same way Northerners are crying would have been the same way Easterners would have been crying. Even though that we still know that we are crying because the Nigerian security operatives, which happen to be Nigerian army, are terrorizing the eastern part of the country. The terrorists in uniform are the ones we are passing through in the eastern part of the country. They are in uniform oppressing us. They are in the uniform. Like I saw this morning where a Nigerian army went into a market in Ikwerre. They burnt down markets. You see market that people are going, say, buying and selling their goods, using to manage themselves. The people living in that vicinity, you went there and destroyed and burnt their market because you are a security operative. For what reason?
The insecurity in the economy at this moment is quite alarming. Anyway, my correct people dem, let not just delve into much talking this morning. Tell us in the comment section, what is your own opinion? In your own iota of mind, can you just tell us what you think could be the solution to the problem of these insecurities emanated or created by the so-called Nigerian politicians? Don't forget to subscribe if you have not done so. Turn on the notification button so that you get notified whenever we post our latest content. Please, subscription is free. You are not buying subscription. You are not paying to subscribe. Subscribe for free so that you watch our latest content. Thank you for watching and good morning to you.
They kill him. They kill many people. They kill many people. They kill three children at Asa. So they do everything that's boy, destroy everything at our farm. So we cannot endure this. That is why we say that we cannot be living together with herdsmen.
No, impossible. They are all cash crops. They are living, they are there. So those Fulanis, they gave us a lot of problems. We are tired of them. This area, we are farmers. We're supposed to be in our various farm now. We are unable to go there because if you go there, they will just come and meet you, starting cutting you, starting cutting you down. So we are tired of the problem. Now, in fact, today we don't know, we can't say what can happen to us. We are living in, okay, we are living in fear. So we are living in fear. We are to sleep and rest is a problem to us.
They went to my barn where I store my corn and destroy my property there. Getting to the place, I see many cow eating in my presence. I called the Malam, say, "Malam, come." Hey, sorry, sir. Say, "Malam, come." Instead of the Malam to come, he only run to me and machete me. If not because of this hand that I used to defend this my head, he wanted to break it. See the sign. You see my hand? You see? See my hand? How do you want me to make use of this hand again? Hardly, it is in fact very hard for me to eat. It is my wife that is sponsoring me. And I get wife, I get children. Eh? Go. You see, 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 see the hand, see. See the hand. See the hand. What can I use this hand for? I said hardly for me to eat with this hand. And it's my wife that is sponsoring me.
About 7 years ago. Very ugly incident.